Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah dai ya yi wa shararren shugaban ƙasa wato Ibrahim Raisi, shugaban ƙasar Iran, rasuwa, kamar yadda gidan jaridu da kuma wasu jami'ai suka tabbatar da kacan ƙasar ta Iran bayan hatsarin jirgin helicopter da ya auku da shi jiya. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin nan dai kamar yadda kuke ganin bidiyon. Irin bidiyon ne yadda aka je neman jirgin bayan da ta yi hatsari, a sanda aka ɗiba kusan sama da sa'o'i 10 ana neman jirgin, ba ga jirgin ba, tare kuma da sauran wasu mutane a ciki, wanda daga ciki da babban limamin ƙasar ta Iran da kuma wasu manya-manyan jami'ai. Duk da aka gudanar a ƙasar, wanda da Rasha da ƙungiyar AU da dai sauran wasu ƙasashe duk dai sun turo agajinsu domin ci gaba da duba jirgin da ya hatsarin wanda yake ɗauke da shugaban ƙasar na Iran. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin da kuma sako muku wasu cikakkun bidiyoyi, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi ya rasu a sakamakon hatsarin jirgi da ya afku da shi jiya. Jami'an Iran sun ce shugaban Ibrahim Raisi da ministan harkokin wajen ƙasar Hussein Amir Abdullahi sun rasu ne a wani hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu a wani yanki da ke kusa da kan iyaka da Azerbaijan. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ce an ga tarkacen jirgin a tsakanin wasu tsaunuka. Shugaban ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta Iran, Protestant Kolivan, ya ce masu aikin ceto sun nufi wurin tarkacen jirgin, amma babu alamar akwai waɗanda suka tsira a ciki. Jirgin sama mai saukar ungulu na ɗauke ne da shugaban ƙasar ta Iran Ibrahim Raisi da ministan harkokin wajen ƙasar wato Hussein Amir Abdullahi. Sauran waɗanda suke cikin jirgin sun haɗa da Ayatollahi Muhammad Ali Ali Hashim, limamin masallacin Juma'a na birnin Tabriz, da Janar Malik Rahmati, wato gwamnan lardin gabashin Azerbaijan. Kwamandan askarawan kare lafiyar shugaban ƙasa Sadar Said Maidi Musavi da waɗansu jami'an tsaro na cikin waɗanda suka yi hatsari a jirgin mai saukar ungulu. Sai kuma kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ambato wani jami'in gwamnatin Iran na cewa jirgin ya ƙone ne ƙurmus. Jirgin sama mai saukar ungulu ya faɗi ne a wani yanki mai tsaunuka mai nisa sosai, kuma da farko aikin ceton shugaban ƙasar ya gamu da cikas sakamakon rashin kyawun yanayi na hazo. Tun farko jagoran addinin ƙasar wato Ayatollah Ali Khamenei ya yi kira ga mutane da su yi wa dukkanin waɗanda ke cikin jirgin addu'a. Kawo yanzu dai ba a san musabbabin haɗarin jirgin saman mai saukar ungulun ba, amma ɓangaren sufurin jiragen saman Iran na fuskancin koma baya sakamakon takunkumai da Amurka ta sanya wa ƙasar. Wane ne Ibrahim Raisi, shugaban ƙasar Iran? Ana da ya kallonsa a matsayin wanda zai iya gadon jagoran addinin ƙasar Ayatollah Khamenei a matsayinsa na mai tsatsauran ra'ayi siyasa. An haife Ibrahim Raisi, shugaban ƙasar Iran, a shekara ta 1960 wato 1960 a Mashhad, inda masallacin 'yan Shi'a mafi tsarki yake, kuma ya bi sahun mahaifinsa ne wanda shi ma malamin addinin musulunci ne. Ya bi sahun masu zanga-zangar nuna adawa da gwamnatin Shah wacce aka kifar a shekara ta 1979 wato 1979. Raisi mai shekaru 63 ya zama mataimakin mai shigar da ƙara a Tehran a lokacin yana da shekaru 25. Raisi ya baiwa masu hasashe mamaki a lokacin da ya tsaya takarar shugaban ƙasar na Iran a zaɓen shekara ta 2017, inda ya zo na biyu a zaɓen. A shekara kuma ta 2019 wato 2019, jagoran addinin ƙasar Ayatollah Khamenei ya bayyana sunansa a matsayin wanda zai jagoranci ɓangaren shari'ar ƙasar. A watan Yunin shekara ta 2021 ne aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasar, inda ya maye gurbin Hassan Rouhani. Tabbas dai lamarin yanzu duniya dai, musamman ma duniyar musulunci da kuma duniyar ɓangaren 'yan Shi'a, an dai cika da alhini akan rasuwar shugaban ƙasar na Iran wato Ibrahim Raisi. Tun dai a jiya ne dai aka bazama koma da kuma wasu manya-manyan na'urori domin dai ci gaba da bincike da kuma ci gaba da dubawa domin tabbatar da shin shugaban ƙasar na Iran wato Ibrahim Raisi yana raye ko kuma a'a, Allah ya karɓa abinsa. Sai dai tun a lokacin da aka yi hatsarin jirgin, dubbannin al'umma dai suka fara tunanin cewa fa tabbas shugaban ƙasar wato Ibrahim Raisi ya mutu. Tarayyar Turai da ƙasashen duniya sun taimaka sosai wajen gano inda jirgin ya hatsari. Ƙasashe da dama na ta yin Na ta bayar da taimako ga Iran wajen gano inda jirgin ya yi haɗari tare da ceto. Zuwa yanzu dai ƙasar ta Rasha da Azerbaijan da Armenia da Iraki dukkanin sun yi tayin taimaka wajen gano jirgin. Tun a jiya dai ƙasashe da dama irin su Rasha da kuma Tarayyar Turai suke tayin taimakawa tare kuma da ba da gagarumin gudumawa domin gurin gano inda jirgin yake. A ƙasar ta Rasha ita ma dai ta yi wannan gagarumin taimakawa. Ita ma haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta gabatar da tayinta na taimakawa, ta kuma ce tana tare da ƙasar ta Iran. Turkiyya kuwa tuni ta aika da tawagar ƙwararrun masu aikin agaji a tsaunuka zuwa ƙasar ta Iran. Kuma tun farko shugaba Tayyip Erdogan ya ce haɗarin ya sanyaya masa jiki. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce ta shiga aikin taimakawa wajen gano inda jirgin sama mai saukar ungulun da ya hatsari da shugaban Raisi da ministan na harkokin waje da kuma gwamnan Azerbaijan tare da babban limamin ƙasar. Tabbas dai sai dai kuma Ayatollah Ali Khamenei ya ce babu wani aiki na Iran da zai tsaya. Babban jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya buƙaci a yi wa shugaba Ibrahim Raisi addu'a bayan rahoton da ke cewa jirgin da yake ciki ya hatsari. Kafar yaɗa labarai ta ƙasar ta RIB ta bayar da rahoto Khamenei yana kira ga ƙasar da ya addu'a kan lafiyar Raisi. Babban jagoran addini ya ƙara da cewa idan al'ummar Iran ba za su damu ba, babu ayyukan ƙasar da za su tsaya, domin duk abubuwan da ake yi za a ci gaba ne da gudanar da shi tamkar dai wato shugaba Raisi yana nan a raye. A halin da ake ciki dai yanzu dai har yanzu dai babu wani tabbaci da ke nuna cewa ga burbuɗin gawar shugaban ƙasar, amma dai masana sun tabbatar da cewa jirgin ya riga da ya ƙone ne ƙurmus, yayin da duk wanda yake cikin jirgin tabbas fa ba zai rayu ba. Hakan ne dai aka sanar da mutuwar wato shugaban ƙasar na Iran Ibrahim Raisi akan cewa Allah ya yi masa rasuwa sakamakon hatsarin jirgi daidai ya rutsa da su, wanda a halin da ake ciki da yanzu dai dabbannin al'umma da dama, musamman ma dai musulman duniya, sun cika da alhini akan rasuwarsa. Sai dai kuma wasu a ɓangarorin ƙasar ta Isra'ila sun fara nuna bajinta da kuma murna akan mutuwar shugaban ƙasar na Iran wato Ibrahim Raisi sakamakon hari na gargaɗi da kwanakin baya kai musu saboda kashe musu wasu kwamandoji, wanda dai har yanzu dai ƙasar ta Isra'ila akwai wata ƙullalliya a ƙarƙashin cikin zukatan nata, wanda dai dubbannin ƙasashen duniya suna alhinin mutuwar shugaban ƙasar, amma kuma ita ƙasar ta Isra'ila wasu daga cikin ƙasar sun fara nuna farin cikin su akan mutuwar wato shugaban ƙasar Ibrahim Raisi. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka ji kansa, Allah ka gafarta masa kurakuransa, Allah ka sa mutuwa ta zama hutu a gare shi. Tabbas dai mutuwan shugaba Ibrahim Raisi abin ya yi gagarumin matuƙar tayar da al'ummar mutanen duniya, su kuma al'ummar ƙasar Iran kan ba cewa komai, domin a halin da ake ciki da yanzu suna cike da alhini na rashin jagora kuma kazalika shugaban addini. Sannan kuma 'yan Shi'a ma da dama su ma dai abin ya matuƙar gagarumin taɓa su, yayin da 'yan Shi'a da dama da suke sassan duniya su ma dai a halin da ake ciki da yanzu suna cike da alhini na mutuwan wato shahararre kuma kazalika jagora Ibrahim Raisi. Kawo dai zuwa anjima dai muna ɗauke da wasu sauran rahotanni, za mu ci gaba da kawo muku sauran rahotannin kai tsaye zuwa nan da jimawa.